Abokan banza ran tashin alkiyama za su zama maƙiyan junansu, za su rinka faɗa da junansu a gaban Allah. In dai kai abota da mutumin banza, to ran tashin alkiyama za ku zama makiya. Ba kwa faɗa ma kanku gaskiya, kuna haɗuwa ku cutar da mutane, kuna haɗuwa ku yi sata, kuna haɗuwa ku yi zina, kuna haɗuwa ku yi shaye-shaye, to ran tashin alkiyama za ku zama makiyan junanku. Haka Allah ya ce: al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Abokai ranar tashin alkiyama za su zama makiyan junansu idan ba mutanen ƙwarai ba ne. Kuma Allah madaukakin sarki zai ce, tunda kuka haɗa a aikin banza, haka zan haɗa ku a azaba. Saboda ka guji yin abota da mutumin banza. Duk wanda baya faɗa ma gaskiya, duk abokin da baya gaya ma gaskiya, to abokin ƙwarai ba ne. Abokin ƙwarai shine wanda zai baka shawara idan kai ba daidai ba. Wannan shine abokin ƙwarai. Duk yanda ka kai ga rashin jin daɗin yana faɗan ma gaskiya, kai haƙurin zama da shi. Duk abokin da zai ga kayi ba daidai ba, ya kira ka ya baka shawara, ya ce maka gyara, wallahi kai haƙurin zama da shi. Ko mun rashin jin daɗin zama da shi da kake yi, shine asalin masoyinka, wanda zai ga kuskure a tare da kai ya gyara ma, ko kuma ya ji abu mara kyau akan ka ya faɗa ma ya gyara ma. Wannan shine aboki na ƙwarai. An fahimta ko? Amma duk wanda zai zauna tare da kai bai taɓa ma gyara ba duk zaman da kuke yi, wannan ba abokin ƙwarai ba ne. Allah madaukakin sarki ya bamu abokai na ƙwarai. Sai ce fa yajibu hijranuhu, to ya wajaba a gare shi.